الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata 18 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, a majalisunmu na mata da muke karatun littafin As-Sihru Khataruhu At-Tahsinu Minhu wa Kaifiyatu Hallihi, littafin da ke magana akan sihiri, hatsarinsa, yadda ake kare kai daga gare shi da kuma yadda ake warware shi bayan faruwansa, na babban malami Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, limami ko mai huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Wannan shine darasinmu na biyar, haka ne? Wannan shine darasinmu na biyar daidai, kuma za mu tashi shafi na 18, wanda malai masa take da limadha shayatinu takhdimul sahira. Me yasa shaidanu suke amfani da mai sihiri? Me yasa waɗanda Allah ya kore su daga rahama suka rasa wanda za su yi amfani da shi sai mai sihiri? An fahimci magana? Yawwa. Mala ya ce ash-shaytanu aduwwul insan. Allah ya faɗa mana cewa shaiɗan dai maƙiyin ɗan adam ne, dan ya ce da mu a Ƙur'ani mene? Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu alhamdulillah liyakunu min ashabis sa'ir yahdikum Allah subhanahu. Shaiɗan maki ne na ɗan adam, sanannen abu ne wannan. Yaqudu lahu siratallahi almustaqim, yana zama ya datse masa ko ya warware masa duk wata hanya ta Allah mai kakkiya da za ta kai shi zuwa ga rahama. Shaiɗan kan zaune masa ya hana shi bin wannan hanya. Wa ya'tihi, sannan kuma shaiɗan yakan zo ma shi ɗan adam ɗin min kulli jihatin, ta kowace fuska. Shaiɗan yana amfani da weakness ɗin ɗan adam sai ya shigo masa ta wurin. Kun fahimta ko? Idan mutum yana da rauni ta ɓangaren mata, sai shaiɗan ya zo mai ta ɓangaren mata. In yana da rauni ta ɓangaren kuɗi, sai zo mai ta ɓangaren kuɗi. In yana da yawan fushi, sai ya shigo masa ta fushi. Idan yana da kasala, sai ya shigo mai ta ƙofan kasala. Kun fahimta? To yana zuwa mai min kulli jihatin, ta kowace fuska. Don haka duk kowa sai ya ƙoƙari ya san ta ina gajiyawarsa yake. Kowa yana shan bamban wani daga wani. Lokacin da ka gane ga ta inda kake da gajiyawarka, to sai ka gane nan ne wurin da ya dace ka dage ka tsaya, don ta nan shi ɗaya yake zuwa ma mutum. To sun sake min ita daga can. Yawwa. Yau kin na koyan kan kusa ne a yajiya. Nisa ban shiga kika kwaso.
Kawo ni kawai ta ga an cika ne ta saki.
Na'am, muna tare? Shaidan, malai ce shaidan na zuwa mutum ta kowace fuska, wa sabilin, da kuma hanya, da kuma hanya. Kana da ƙoƙarin ibada, kana da ƙoƙarin azumin nafila, amma ta kasuwa sai zo ma mutum ya sa shi cin riba. Saboda mutum na so ya huta da wuri, mutum na yana ganin ga nauyin kaza, ga na kaza, yana neman kasuwa halal ko haram. To shaidan sai zo ma mutum ta wannan hanya, ko kuma ta mulki. Lokacin da mutum ke nema ya ta alƙawura, ya ta nema, yana samu, sai ya ji cewan suke karyawa, suke ɗorawa, suke rayawa, suke kashewa. Kun ga sabilin ta nan shi aka zo ma mutum. Allah ka tsare mu. Hammuhu, babban nufin shaidan shine an ya abudal khalqu ghairallahi, mutane su rinka bauta ma wani wanda ba Allah ba. Domin ya faɗa yake cewa Qala, shi shedan ya ce, fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce, shi shedan kenan, na rantse da girmanka, tabbas zan batar da su baki ɗaya, sai dai bayinka wanda aka tsarkake daga cikinsu. Ya Allah, ka samu ne su. Wasihiru, shi sihiri da kuke ji ya jama'a, la yatimmu lissahiri, baya cika ga mai sihiri, baya yiwa ga mutum yayi sihiri, illa bi ibadati shaitan, har sai ya bauta ma shaidan. In kaga mutum ya iya yin sihiri, to sai da ya aka wani abun da ake ma Allah, shaidan ya sa ya masa shi. Wal khuruj, kuma mutum ba zai iya yin sihiri ba har sai ya fice min dinil Islam, daga addinin Musulunci. Sai mutum ya tattara kayan shi ban kwana da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya samu shiga fagen sihiri. Domin duk abin da mutum zai iya ci nasara a sihirinsa, suna warware kalmar shahadar mutum ne. Ina fata mun fahimta. Wannan annafi wa tathbit din wa shurut duk da muke faɗa na kalmar shahada, mai sihiri sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya karya su, ya nuna ma Allah bai isa ba, sannan sai ya samu dama abin da zai yi. To daga nan ne Allah ya fushi da shi, sai ya ba shi damar duniya, ya halaka shi a lahira. Domin wanda ake so ya tsira lahira, akan taɓa shi a duniya saboda ya gyara, saboda a kankare zunuban shi. Qala subhanahu, Allah malaukin sarki da kansa bayan yake magana ya ce, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. An gane ko? Ko ba sa koya wa wani a wato tsafin, wa ma yu'allimani min ahadin, su shaidanun nan ba sa koya ma wani tsafin da suke yi, hatta ya kula, har sai sun ce masa wannan fa jarabawa ce. Kun fahimci magana ko? Don haka kada ka kafirta. Fala takfur, wannan fa innama nahnu fitnatun, mu ɗin nan fa jarabawa ce, fala takfur, kai a hankali saboda kada ka kafirta. Kenan yana nuna sihiri yana kusa da me? Kafirci. Dan gashi an kawo sa aya ɗaya, da sihirin da kafircin duk a wuri ɗaya. Allah kai mana tsari. Fa idza kharaja al-abdu min ad-din, idan kuwa mutum ya fita daga addinin Musulunci, faqad zajja shaytanu bihi fi jahannama. Faqad, haqiqa, zajja shaytanu, shaydan yayi jifa, bihi, da wannan mutum. Tamkar mutum ya ɗauke shi, shaidan ya ɗauki mutum ne ya jifa da shi, fi jahannama, a cikin ramin jahannama. Wa hadha maqsuduhu, wannan kuma shine dama manufar da shaidan yake da shi, fi igwa'i bani Adama. An gane ko? Wato wurin ganin ya ga ya nesanta shi ɗan Adam, ya karkatar da shi ga barin Allah, shine igwa'i, ya nesanta mutum da Allah, ya karkatar da shi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa ya ce, ghayatuhu, babban manufan shaidan da mai sihiri shine an ya abudal insanu shaytanan min ash-shayatin. A waye gari mutum yana bauta ma shaidan daga cikin shaidanu, tunda shi an ce ma Annabi Adamu sujada ya kasa, to shi ma bari ya ɗibi kasan wanda za su raka shi gidan wuta daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ɗin da bai yi masujada ba, ka kore shi daga rahama. To shine manufarsa, ya sa mutum ya bauta ma shaidan daga cikin shaidanu. Wa yasumu lahu, ya rinka yi masa azumi. Akwai azumin da za a ce wannan aikin ba zai ci ba sai kin yi azumin kwana kaza, kin yi sahur da kaza, kin yi buɗe baki da abu kaza, kuma kar ki faɗi abu kaza har tsawon rana ta faɗi. Ya sumu lahu, wannan azumi na shaidan ne. Wa yusalli, kuma ya zamto yana masa sallah, ko sallah na haƙiƙa ya duka ya masa sujada da ruku'u yadda muka sani, ko kuma a ƙirƙiri wata sallah wadda ba Allah da manzansa suka koyar ba, ta sihiri ce, boka ne zai tsara ce ga yadda za a yi, in an yi aya kaza a yi gaba, a karanta kaza a dawo baya, a ce kaza sai a karanta kaza kafa kaza, sai a hada da aya kaza, sai a koma gefen hagu. Yusalli lahu, zai yi masa sallah. Wa yuqarribu lahu alqarabin, kuma ya sa shi yana yanka masa wasu abubuwan da ake yanka na a nemi kusanci da Allah. Ummu Khalil ce ta shigo? Kina da Mukhtar Sahihu Ibn Kathir ko? Kin taba siyan shi? Yana nan ba? To za ta zo muku da samfurin shi ku gani. Lokacin nawa kika siya? To yanzu ko ina ga 30 da wuya ya siye shi. 7,000 ta siya, yanzu ban jin 30,000 zai siye shi. Tafsiri na sai Ibn Kathir.
Insha Allah za mu yi, ki ci gaba da aje shi, za mu yi amfani da shi insha Allah. Jama'a kun fahimta ko? Yawwa. To alqarabin shine abin da ake neman kusanci da Allah da shi. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul an'am ya ce qul inna salati, sai me ya ce mai a gaba? Wa nusuki, shi ake nufi a nan. Wa nusuki, yanke yanke da nake yi. Aqiqa, in an mun haihuwa a ranar 7 in yanka ma ɗana dabba, in namiji ne inda hali a yanka masa biyu, in mace ce a yanka mata ɗaya inda hali, kar a ta da jijiyan wuya. An fahimta ko? Sannan kuma hadaya da ake yi a aikin haji, kamar udhiya da ake yi talayya, kamar ta walima, duk waɗannan nusuki yanke-yanke na. To sai a waye gari a ce za a yanka kaza a wuri kaza, a tona ramin kaza, a tabbatar ƙasar baƙa ce ko jar ƙasa ce ko tsakuwa ne haɗe da ita ko kaza ne. Sannan lokaci a ce ma yamma za a kalla da dabban, ko a fara yanka shi a gabas kan a tabbatar an gama yanka shi a juya a yamma da shi, kuma a take da kafar hagu. Alƙarabin abin da ake ma Allah kusanci da shi, shaidan ya sa su hatta ya nala bidhalika aradan min ad-dunya, har sai ya kai ga abin da yake nema da wannan tsafin, shine samu wani tarkace na rayuwar duniya. Fasaduhu a'zamu min salahihi, shi mai sihiri barnan da yake yafi girma fiye da gyaran da yake a cikin jama'a. Kun fahimta? Barnan shi ya rinjayi gyaran shi. Wa ithmuhu, zunubinsa kuwa akbaru min naf'ihi, yafi amfaninsa yawa da girma. Malai ce wa shaitanu yakhdimu sahir, shaiɗan yana amfani da mai sihiri li'adhiyati ibadillahi, domin ya ga ya cutar da bayin Allah, wa tafriq, kuma yana amfani da mai sihiri dan ya ga ya rabe bainahum, tsakanin bayin Allah din, wa baina zaujatihim, da matansu na aure, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Ana gaya muku wanda aka yi mai sihiri da rigansa ko in ya je kasuwa ya kasa zama, a dawo da shi gida ranga-ranga, ana shiga gida da shi sai ya warke. Kaga wannan an sha makanta tsakaninsa da dukiyarsa ne. Wani kuma da 'ya'ya ne zaka gani. Na san wanda suna wani gari kusa da garin nan, aka yi ma mahaifinsu sihiri, aka dawo da shi nan garin. Shekaru da yawa sai da ya rasu suka ga gawan shi. Sai da ya rasu ta ce musu ya mutu, amaryarsa. Haka aka ‘ya'yansa wallahi na ga sun kai su 20, ba su iya zuwa inda yake, ba su iya kwata-kwata. Haka aka yi. To ita yanzu ko tana wace duniyar oho. Wa ifsadi ma'ashihim, haka ne? Ma'aishihim, da kuma lalata abubuwan rayuwarsu, abubuwan da mutum ke nema da shi na rayuwa, na faɗi tashin yau da gobe. Waje alnan nahara ma'asha, mun sanya rana lokacin ku faɗi tashi ku nema. Wani yana da 'yar motar da yake haya, sai ma motar sihiri. Ana ma hatta abin hawa sihiri ba ku sani ba, hatta abin hawa ana masa sihiri. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga alkhairi a tare da uwanku ku gode ma Allah, ku faɗi alkhairi in kun ga abu mai kyau. Idan kika ga wata ta ga wani abu naki da ya ba da sha'awa, ko halittanki ko abin da kika mallaka, ce wai wance ke ne da abu kaza, ki ce alhamdulillah, ki ce alhamdulillah, mu ce ye mun kyau, ki ce ke ki ta ce alhamdulillah din. In tana faɗan mara kyau kina subhanallah. Ina fata kun gane. Wannan shine ruwan kashe gobaran hasada, ruwan kashe gobaran hasada. Saboda wallahi alazim duk imanin ka wani ya maka kallon hasada sai kai kwana 3 kana zazzaɓi, kwana 3, ko ka ji wani gaban jikinka ya daina aiki na lokaci, ko ido ko hannu ko baya ko ka, sai ka ji wani abu karkata kaf ya ɗauke, ya ɗauke. Hajiya ta san yar uwata, akwai uwata da aka yi masihiri, wallahi muna tsaye za ta ce gaba ɗaya daga gwiwanta zuwa ƙasa ba ta jin su a jikinsu, a ƙasa take ganin kanta. Sai da aka kai matakin da ana zaune da yara za ta ce ga dawakai nan zuwa, sai su ji rakakaf rakakaf dawakai sun taka saman gidan sun wuce. Wallahi akwai ran da take ce musu sun ce yau ɓeraye za a sako a gidan, suka ce wallahi gidansu duk tsaftan sai su kashe ɓera 100 da wani abu, 100 da wani abu. Ni ɗin nan ne Allah ya sa na ƙona wurin da aka yi sihirin, na lalata sihirin. 2003 ban ta, hajiya ta sani, hajiya ta sani. 2003 ban taɓa manta wannan abu. Ko da in ka ga abin da ya tashi, abin da na ƙona, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Suna zaune a falo za ta ce sun ce za su turo a kashe TV, sai ku ji fas an kashe TV an wuce. Har ya zama musu jiki. Shi kenan.
To wannan shirme ne, saboda mai irin wannan abun idan Allah ya tashi kama shi ba ta masa kyau. Shine za ka ga wani kan ya mutu ya haukace, hauka na gaske, hauka da kasan mahaukaci na turu. Yawancin masu sihiri da hauka suke mutuwa, ko da kalman kafirci, yawanci haka suke mutuwa. Allah ya tsare, ya tsare mu. To shine nan kawai ce yana cutar da bayin Allah da raba tsakaninsu da matansu da dukiyoyinsu da abubuwan rayuwarsu, wal idraru bihim, da cutar da su, wa ijadul furqati wa shaqaqi bainahum, wa ijad, da kuma samar da alfurqa, rarrabuwa, ko waɗanne su rinka faffashewa, ana ai wallahi yan ɗakin su wance ce, ai wannan abun an. To kun ga yanzu an yi kwamiti kwamiti kenan, da kwamitin wancan hajjiyar, da kwamitin wannan, da kwamitin yanwa, da kwamitin ƙani, shi kenan. Duk waye janyo? Sihiri, sihiri. Ai an je ya ce kaza ne, amma ce an san kawai dai ba zai faɗi wa ta yi ba ne, amma ya siffanta mana shi Allah ne, shi Allah ne. Me yasa yake mutuwa inda gaske yake? Me yasa yake mutuwa? Kuma me yasa masu sihirin nan ba su yin shi kyauta kamar yadda malaman sunna ke koyarwa kyauta? Inda alkhairi ne, me yasa sai an biya su? In suna iya arziki, me yasa suke amsan kuɗin hannun waɗanda suke sihiri? Kaskanci ne ai ka amshi abin na ƙasa da kai. Shi Allah da shi yake kashi ne. Allah sai ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya fi ƙarfin abin da ke wurin mu, shi yake samar mana ma. To amma su sai an ba su suke gyara ƙashin miyan su, kuma dan hauka da backward mentality sai kaga kuma an je wurin su wai ana nema su yi. Me za su yi? Sun kasa ma kansu. Rannan na ga wani gadon asibiti, boka gace-gace da layu da abu a gadon asibiti, ana tsira mai allura. Na ce a'a, to yanzu inna fi dhalika la'ibara. Me ya kawo shi nan? Me kashewa da rayawa? Me ya kai kake rashin lafiya? Shi Allah wa idza maridtu fa huwa yashfin. In mutum ya rashin lafiya, haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce shi ke ban lafiya. Kuma ce suna samar da rarrabuwa wa shiqaq da tsatsagewa, ya zamto kowa an zo ba sauran haɗin kai a cikin al'umma. Qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai su mutane suka rinka koya daga wurinsu su biyu, Haruta da Maruta kenan ko, abinda suke raba tsakanin miji da matarsa da shi. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Allah ka tsare. Wa yakhdumuhu limene? Li sarfi ibadi an rabbil alamin. Kuma shi mai sihiri yana amfani ne da sihirinsa wurin juyar da bayi ga barin bautan ubangijin talikai. To wanda zai ce ba za ki sallan isha'i ba na sati 2, ya ce ma namiji ba zai je juma'a ba na wata ɗaya, ina sunansa? Ya zai yi da wannan sallan a wurin Allah? Sallah ɗaya in bata cika ba, wuta mutum zai tafi. Farkon hisabin farko sallah ne, in te kyau sannan komai zai sauƙi. Shi yasa ku ga yana harin abin da ya san kai tsaye ya raba mutum da Allah. Kun tuna mun Malam Uthaymin ya kawo mana batun wanda ya samu matsala a cikin sharuɗa waɗannan abin nan ɗin na kalmar shahada guda biyar. Kun tuna ko ba nan muka yi ba ne? Arba'una hadith ne ko? A karatu arba'una hadith ne. Ba cikin biyar ɗin nan malamai wasu suna ganin wanda bai azumi ba da ganganya batun kafircinsa. Kun gane? Kai tsaye za a kafirta shi ko kaza. Aka ce daga kalmar shahada sai sallah, su waɗannan ba saɓani a kansu. Duk wanda ake saɓanin sauran ukun ne, amma sallah, kalmar shahada, waɗannan ba mai saɓani akan kafircin wanda ya bar su. To kuma sai boka ya ce a bar su. Kuma fa ki sani ba fa zai ce miki ba ne ki bari kai tsaye, da yaudara zai shigo abin nan. To ko a wurin kuna iya ganin shi kafirci, haka suke cewa, amma kuma biyan bukatan ai Allah ke biyanta, don haka shi za a yi ma. Kaji wani yaudara, wallahi ka suke gaya ma mutane, ai gurin Allah za a nema miki, kuma in ma an gan shi laifi ai shi gafurur rahim ne. Ya manta ko bai ce miki shi shadidul iqab ba ne? Me yasa bai hada miki ba? Me yasa bai faɗa miki yana da wuta ba? Me yasa bai gaya miki yana da sa'ir ba, wutan da kullun zafi take karawa ba ta hucewa? Kuma nan ne yana da saƙar, ma salakakum fi saƙar, qalu lam naku Minal musallin, rashin sallah. Allah ka tsare mu. To yana amfani da su ya raba su da Allah. Wa ya ta'allaqu bi ghairihi, kuma zai rataye rayuwarsu da wani wanda ba Allah ba, minas shayatin, daga shaytanu, wa abadatihim, da masu bauta musu, minas saharati, na daga boka masu sihiri, wa wal kuhan, da bokaye, wal arrafin, da masu ƙaryan sanin sun san gaibu, sun sa abin da ke fake, su ne al'arrafin. Gaba ta gaba, Malai ce makaru sahir, makircin mai sihiri. Makircin mai sihiri. Malam ya ce as-saharatu, kun ga masu sihiri, hum khadamu shayatin, su ne masinjojin shaidanu, su ne masu yi ma shaidan hidima. Su shaidanu ke amfani da su su yi musu abin da suke so. Wa shayatinu, su ko shaidanu, yatlubu min ubadihi alladhina waqa'u fi sharakihi. Wa shayatin, su shaidanu, yatlubu, shaidan yana nema ne, min ubadihi, daga masu bautansa, waɗanda alladhina waqa'u fi sharakihi, wanda suka fada kan hanyarsa. Kuma wallahi tallahi kake kuskura a fara wannan abin da ke ko da wasa, saboda wani abu ne easy to start, difficult to end. Sauƙin fadawa yake da shi, amma duk wanda ta fada, wallahi da wuya ta je lahira da tauhidin da ake shiga aljanna, da wuyan gaske. Saboda zaka tarda yanzu ba an kai fitinan da har masu addini suna sihiri, ba ku sani ba, har masu addini, wallahi har mahaddatan Qur'ani akwai wanda sun fada wannan tarkon. To ina ga wanda ba su ba? Idan wanda ya kai ga wannan matakin, dama Allah ce wa minhum zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kansa. To akwai waɗannan. Ni na san har inda wata mata take a garin nan da ake zuwa tun daga Abuja a zo a karɓi sihiri a wurinta, kuma ajin tafis take riƙewa a wata makaranta. Ajin tafis, ajin tafis, gari gari, Abuja ne, ina ne, haka zaki ta gani ai ta zuwa mata. Tun tana ma ƙananan mata har ta koma yanzu manya manyan zaka gani, wanda ta riƙa ta gawurta, ta bata kuɗin mota ta cin mata Abuja, a ɗaukan mata drop, ta je ta yi ta gama ta dawo. Wallahi ana wannan abun a nan garin ne, ba a nesa ba, a nan garin Kaduna wannan abun ke faruwa. Malam ya ce shaidai na ƙoƙari ya jefa bayinsa su koma cikin hanyarsa. Na farko, an yudillu ibadallah, ya zamto suna batar da bayin Allah. Yadda kuka ga ana ta ƙoƙarin wa'azin nan, su ma haka suke ƙoƙarin farauto mutane. Kina zaune ba ku gani cikin ku ba wanda aka taba kira a waya, ina Abdallah? Ni har ina da kwastoma daga Jigawa ma, da Abdallah na nan da ya gaya mu. Duk kusa yara na sun sani. Daƙiƙi sai ya manta, sai bayan kwana 2 ya sake kira na. Sai in ja in ja, na tabbatar na zuƙe datan, sannan sai in daren mishi. Sai na cinye mai kati tas, sannan sai in fito mai kaca kaca. Kina zaune ki ji an ki sadaka da Qur'ani guda kaza rana, ko ba ta wannan ba? Ah. Kun fahimta ko? Su batar da mutane ga barin Allah. Faqad ya'muru sahiru qasiduhu bidhabhi, haqiqa yakan yi mai sihiri ya sahiru, faqad ya'muru sahir, haqiqa mai sihiri yakan umurci qasidahu, wanda yake nufi da sihirinsa, da wanda ya zo wurinsa a yi masa sihiri, bidhabhi, da ya yanka, bi ghairillahi, ga wani wanda ba Allah ba. Ba in za ka yanka kan ce bismillahi ba ne karanci, ko ka ce bismillahi Allahumma minka walak, ko ka ce bismillahi Allahumma minka walak, Allahumma taqabbal minni. Ba da haka muke yanka ba? To shi wannan za a yi sai akwai abin da zai faɗa, ko an ce bismillahin sai an haɗa da wannan sunan da za a yi mayanka. Wa qad ya'muruhu, kuma yakan iya umurtar mutum bi ta'liqi tama'ima shirkiyatin, mutum ya rataya layu na shirka ala jasadihi, a jikinsa. An rubuta mutum suna aljani an ɗaure, kuma an ce ba ni ba Allah, kuma kai ka ɗaura, ko mutuwa na iya sauka yau ko gobe. Au ta wisadatihi, ko ya ba da wani abin ya ce a sa tahta wisadatihi, a ƙasan fulo in za a yi bacci. Inda manamihi, kun gani ko, a lokacin da mutum zai kwanta bacci.
Fayuqi'u sahiru man ata ilaihi fi shirki, dan ya zamto shi wanda ya mene ya zo wurin mai sihirin, mai sihiri ya amfani da wannan daman ya jefa shi a cikin shirka, ya jefa mutum a shirka, ya raba shi da Allah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, man dukkan mutumin da mace ko namiji, ku ji da kyau, allaka tamimatan, ya rataye laya irin na shirka, faqad ashraka, to ya shirka da Allah, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito a Musnad dinsa, hadisi na 17422, hadisin Uqbah bin Amir al-Juhani radiyallahu an. Wa hadha min makrihim, mala ya ce wannan yana daga cikin makircin su, li'iqa'il ibadi fi shirk, wurin ganin sun jefa bayi a cikin shirka. Sai mu nisanta kenan ko? Wa min makri saharati, yan uwa, yana daga cikin makircin da masu sirri suke yi. Abin da zaki sama a ranki shine, wai yau idan mutum ya yi shirka aka bashi duniyan nan da duk abin da ke cikinta, me zai faru bayan wannan? Mutuwa ne. Duk tashen da zaki yi, duk inda zaki kai, kina kaiwa zaki fara tauyewa. Fama za ta ba da tamam illan nuqsan. Duk abin da ya cika, to in dai ba Allah ba ne, tawaya zai fara biyo baya. Duk abin da ya kai gayan ƙarfinsa, balaga a shuddahu, ya ƙure ƙarfi, to rauni zai ta zuwa, za a ta zara mutum. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, za a ta rage ƙarfin, a ta zarewa, a ta hana, a ta kwacewa. Ko dukiya ce, kana kallo ne zai taso fi ya tafi. Da wani ake faɗi, yanzu ko lissafi bai isa ba, bai isa ba. Wani wanda da ba kowa ba ne, yanzu shi ake magana. Kuma ba yanda ka iya, kana rayan kuma dole shi Allah ke yi da shi ya kai. To me na bata lokacin Allah ke juya al'amura? Duk sanda musulmi ya san Allah ke azurtawa, bai da bukatan ya je ya sihiri. Hasada wannan baka da bukatan kai, saboda kai ni'imar da Allah ya baka, wasu na nan suna gurin da za su kai inda kake, su ko ba su ƙara gaba ba sun gode. Kai ɗin da ka raina kanka kake ganin a ƙwace na wani, wani na fatan ya kai inda kake, dan me ba za ka gode ma Allah ba? Mun gane ko? To Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Malai cewa min makrihim, yana daga cikin makircin as-saharati, masu sihiri, annahum yuhimuna man ata ilaihim bi ma'rifati ma bihim min al-amrad wal asqam. Annahum yuhimuna, sukan kidimar su dimautar da tunanin wane suke dimautarwa su juya masa tunani? Man ata ilaihim, wanda ya je wurinsu. Ta ya suke ɗimautar da tunaninsa? Bi ma'arifati ma bihim, wurin nuna maka cewa sun san abin da ke tare da kai, min al'amradi, na rashin lafiya, wal asqam, da ciwo, irin ciwo da rashin lafiyar da kake ciki, sai su rinka nuna maka sun ma san me ya kawo ka, sun san me ciwon. Fa yukhbirunahu, sai su rinka ba wanda ya zo wurin su labari, bi amradin, da wasu irin rashin lafiya, wanda irin wannan rashin lafiyan da suke gaya ma mutane, la yakhlu ayi shakhsin min ba wani mutum a duniya wanda bai fama da irinsu. Akwai common rashin lafiya wanda ma in kana yin su ba ka ce mutum ban da lafiya ba, sai ka ce jikin ne bai ɗan yi daɗi ba. Amma akwai rashin lafiyan da an san wannan rashin lafiya ne ragas mai buƙatan jinya. To sai su rinka ba mutum labari, fa yaquluna lahu mathalan, kamar misali sai su rinka ce ma mutum, ra'asuka yu'limuka ahyanan, wani lokaci kanka yakan rinka sara maka kaje yana ciwo. A'a malam, ko tunanin hawan man fetur ba zai sa kanka yanzu, ko batun tunanin atamfa da leshin sallah wata ba sai sa ga jinin ta yana 330 ba. Haka ne, haka ne. Tunanin aurar da ɗiya, tunanin biyan kuɗin haya ga namiji, tunanin abin hawa da ya lalace, wannan kaɗai sai sa mutum ya je yana ciwon kai. To sai ya ce maka wai ahyanan, wani lokaci, ka ji mugu, dan kada ya ce yanzu ka ce ba haka ba ne. Na ga wani katun da ya ban sha'awa a social media, ban san ko gan shi ba, na taɓa sa status ɗina. Wani ya zo gaban boka, sai ce ma boka, sai boka ya ce mishi, matar kamar ya ce tana maka mai, tana ma sihiri. Ya ce mishi, ai ban taɓa aure ba. Sai ga idanuwan sun kusa girman kwai a waje. To kaga shi wawa ne ma.
Inda ko da ke ba zan faɗa ba. Inda kai in Allah ya tsare, da zan ce inda ni ne, to amma ba ni bane, kar Allah kuma sai ya zama ni. Wani da ya ba da wata amsan da ban so kuma in baku saboda kar su ji kuma su yi amfani da ita. To amma sai kiɗime, kun fahimta? Sai kiɗime, wai ce maka wani lokaci kanka na ciwo, au zaharuka tashtaki minhu fi ba'd al-awqat, ko bayan ka wani lokaci kana kuka game da shi wasu lokaci bayan lokaci kakan yi kukan baya, ba dole kai kukan baya ba. Kana zama a sanyi, kana shan zaki da kana kaza da yawa, kuma ma ko shekaru sun isa sa mutum ya kukan baya. Au yusibuka hammun, ko ya ce wani lokaci kana jin bakin ciki, wa huznun, da damuwa, ahyanan, a wasu lokutan. Ana ji mana. A ka tuna wani abu da ka rasa, za ka ji zafinsa ko da ba ka yarda da kaddara, ko ba haka ba? Ka tuna rasuwan mahaifinka, mahaifiyanka, ɗanka, kaza, wanka, ƙaninka, ai za ka ji a ranka da son ka samu ne yana raye tare da kai. Shine alhuznu. To kuma ba wanda bai jin haka, sai dai go a togara ga Allah ko. To shine sai ka wannan ya ce au, ko ya ce maka sataka laka muskilatan wa takhruju minha, wani lokaci kakan shiga matsala a rayuwarka sai daga baya kaga ka fita. A wato shi yasa babu balidi kamar mai zuwa wurin boka. Kuma amma da yake mamaya suke yi da canza tunani da yaudara, sai kaga cewa suna ta shirin nasara akan mutane. Ko ya ce au yahsulu laka amrun yasurruk, ko wani lokaci kana zaune sai wani abu ya same ka mai faranta rai. Haka ne da Allah, haka yana faruwa ko bai faruwa? To dan Allah, wannan bakon abu ne a sunan Allah? Ba bako bane, ba bako bane, ba bako bane. Kana zaune lokaci wani farin ciki zai zo maka. Allah ka sa ya zo mana dukkan mu nan da dukkan musulmi da wanda yake jin mu daga nesa. Wa nahu dhalika min al-ibarat, da wasu makamanta wannan na ibarori. Ibarori shine kwatance, misali. Wal alfazul amma, da wasu lafuzza gamammu irin wanda ake amfani da su, allati tahsulu li kulli insanin, wanda abinda za a faɗa ma ɗin nan tahsulu li kulli insanin, tana faruwa ga duk wani mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yakan yi rashin lafiya, kansa kan yi ciwo. Ya shiga gida ya gana na Aisha bayan da ya saba gani yanayinta ba. Ya ce, "Me ya same ki?" Ta ce, "Kaina." Ya ce, "Ina ma dai da nawa kan kika ji, naki wasa ne." Ma'ana ya bata paracetamol. Ka san kana jin baka da lafiya, wani ya ce maka, ka ce, "Wallahi jiya ban bacci ban ce ani sati yanda na ga dare haka nake ganin rana, jijijiyan kaina yanda suka murda suka tashi," sai ka ji naka ya sul ya kasa. Ba ka warke ba ne, amma za ka ji sauƙi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata wannan irin karan, ya ce, "Kanki konawa? Ai naki bi kaina ba yake Aisha, kin ji yanda ko ni kaina yake." To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai complain din ciwon kai, kai babanka waye da kanka ba zai ciwo ba? Jama'a, kun fahimta? To wannan kenan. Wa qasduhum, amma abin da suke nufi da irin waɗannan maganganu, min zalika, maganganun da suke, abin da suke so su cimma shine an ya ta'allaka bihim man ata ilaihim, ya zamto wanda ya zo wurin siyara ta yi da su, suke sa shi, suke hana shi. Sai an waye gari wata, na rantse da Allah, a tambayin za ta siya sai ta tambayi boka. Aure in za a yi sai an tambayi watan, a sa wannan watan ko ba wannan ba. Sai ka ji ya ce a yi gaba ko a dawo saboda tauraro kaza ya fito, tauraro kaza ya fito, ba sa'a, ba haske a wannan watan, a yi gaba ko a yi baya da sati ɗaya ko da sati 2. Wata rana kuma sai a zo kwar gidan shi za a tambaye, sai a tarar ya mutu, ya tarar ya mutu. Duk wanda zai maka aikin da boka ke yi, labudda an yakuna alhayyul qayyum. Duk wanda zai aikin da boka ke yi, dole ya zamto rayuwar da mutuwa ba za ta cin masa ba, sannan kuma ya zamto yana iya tsayuwa da ayyukan bayi gaba ɗaya, shine alqayyum. To shine yace abin da suke so su rataya rayuwar duk wanda ke zuwa wurinsu, liyata makkanu minhu, don su samu iko a kan shi. Ana nan, ana nan, sai su fara cewa sai kin ba da duk abin da ake miki a 17,000, zai koma 74, zai dawo kaza. Ya zo a ce to wannan shi fa gaskiya babban aiki ne, 300,000 ma danke ce, danke ce. Ko bari ku ji, shi sihiri ma da kuke gani ko ana kai matakin da da kanshi yana karyewa. Shi kamar rai ne, abu mai rai da kuke gani, living thing.
Wanda zai iya rayuwa ya mutu. Sihiri wani ko ba a yi magani ba, da kansa yana mutuwa ya karye. So aka yi irin wannan lokacin, sannan wasu sai ka ga yanan idan su ya yaye, amma kuma an riga an ci kuɗin ki, an naƙasa ki, ba kasuwa ba shago, ga uban bashin jama'a nan kuma an fara mai gidan an gaji da mai sallama, shi kuma ya haɗa da kawunki, rikici rikici, saki ya shiga. Shikenan, shikenan. San mijin da ya dawo matansa na police station, ya ce police a gidana da wani dalili? Ai kaji kaji rance ne kaza kaza, ashe duk boka take kai mu kuɗi. Bayan kaza ya ɗauki kuɗi ya biya, ya mata warning. Ba sati 2 ba wasu ka ji labarin ai da aka yi ta police station an biya su, su ma suka gargado. To zuwanta police station na biyu a ce je ba ta takardan sakinta. Yanzu bokan sai ya maida ta gidan. An gane? Yanzu bokan sai ya maida ta. Ya ce to shi ba zai yiwu ba. Kuma ya je kotu ya ce 'ya'yan shi ba zauna ƙarƙashin boka ba. Alƙali ya ce gaskiya ne. Alƙali ya ce gaskiya ne, tun dan akwai abu cutarwa zahiri na addini ko na lafiya, ya halasta a karɓa ɗa daga wurin mace a dawo da shi wurin miji, in ba wannan ne take da haƙi. Ya ce to ga dalilan shi, kuma ga police, ga statement, ga report, ga komai na 'yan sanda. Ya kwashe 'ya'yan shi mai da su wani wuri. Allah ya shirya. Wa min makrihim, yana daga cikin makircin sun ji mala, annakum yaktubuna fi awraqihim sihriya ayatin min alquran. Daga cikin makircin zaka tadda su yaktubuna fi awraqihim sihriya, akan fellayensu na sihiri. Me yasa ya ce fellayensu na sihiri? Wani sai an jika shi a cikin jini ya kwana, sannan za a amfani da tawada a rubuta sihirin akan takardar. Wata fata ce za a jeme, sai an haɗa da yawun mai sihirin ko da gashinta an jiƙa ko da kaza an jiƙa ya kwana, sannan sai a yi rubuta. Idan abin da aka ɗauko ya shafi ƙafa, sai kaga ƙafa na ta ciwo an rasa magani. In ya shafi ido, sai kaga ido. In ya shafi jiki, akwai wadda fa kai mata sihirin da rigan jikinta in ya taɓa fatanta, inda ka sa an sa mata rigan wuta, sai dai ta zauna tsirara, sai dai ta zauna tsirara. Haka aka yi ta fama, an kulle ta kawai ba ta nan ta tafiya. Shine zaman lahiya. Ana ta tayi har Allah ya sa aka kai inda aka kai. To haka suke suna rubutawa a cikin fellayensu na sihiri, saboda shi kanshi fellan sai sun sihirce shi, sai sun yi wani abu da zai fusata Allah. Me suke? Na'am?
Na sihirin wani baya karyewa har sai mutum ya mutu.
Eh, ba ya faɗa a baya in kun tuna, ya ce a cikin sihiri akwai wanda ke kisa. Mun karanta. Ayati min alquran, akwai sai su rubuta ayi na alqur'ani. Me yasa suke yin haka? Liyulabbisu ala nasi, domin su ɓoye ma mutane, annahum la yasta'inuna bil jin, cewa wai ba da aljanu suke amfani ba. Ɓoye ma mutane suke cewa ba da aljanu suke amfani ba. Dan an ga sun rubuta Qur'ani sai a ɗauka cewa ai Qur'ani ne kaɗai. Wa inna ma yasta'inuna billah, suna nuna mutane cewa ne su suna neman taimako ne da Allah. Ba komai ko yasa saka ba face liyakhda'u as-sujadi minan nasi bidhalika, sai dan su yaudari gafalallu ko waɗanda suke wawaye daga cikin mutane da wannan abin da suka yi. Jama'a muna tare? Alamatu sahir. Na so a ce na gama wannan gaba ɗayan shi a wannan majalisin. To bari mu ɗauka ko ba mu gama ba, in an zo a ci gaba. Don Allah ku riƙe waɗannan, suna da muhimmanci, saboda waɗannan malam zai magana kan alamomin boka mai sihiri. Duk wanda ka gani da waɗannan alamomin, boka ne, ɗan sihiri ne. Ko a masallaci ya muke bayani, ƙarya yake yi, boka ne shi. Kun fahimci magana? To wannan zai taimake mu ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki koda guda uku a ciki. Za mu iya samun lokaci? Insha Allah. Alamatu sahir, alamomin da malamai suka yi ittifaki akan cewa duk wanda aka gan shi da waɗannan alamomi ɗan sihiri ne, ba malamin Allah ba ne. Ko an ce mishi malami a garinku, to yana cikin ulama usu, malamai munana, mayagu, bokaye su ne. Ga alamominsu guda 14 malam zai kawo. Da kun ga wannan, ki kwashe kayanki ki gudu, in ba haka ba jahannama balbal zai kai ki ya baro. Malai ce li kulli sahirin, dukkan wani mai sihiri, alamatun, yana da wasu alamomi, yattakhiduna hali nafsihi, Wanda yake riƙansu ga kansa. Kowa yana duba hanyar da ya gwanance a sihirinsa ya cuci mutane ta wannan hanyar. So don haka wani zai riƙe lamba 3, wani zai riƙe ta lamba 5, wani zai riƙe ta 6, gwargwadon yadda ya iya cuta, gwargwadon wanda zai rinka amfani da ita wurin jan mutane. Liyahda biha arra'a, domin ya samu ya ruɗi mutane waɗanda suke masu wawan tunani. Ga yana ƙasa ya ce a suqatihim, masu daraja ta ƙasa, kaman wawaye kenan ko, wa sifalatihum, da kuma wawayen cikinsu wanda suke na ƙasa, mutane marasa daraja, don duk mai daraja yana wurin Allah, baya wurin boka. Minan nasi, daga cikin mutane. Wa minal alamati, daga cikin alamomi, allati yattafiqu fiha kathirun min as-sahara, wanda mafiya yawan masu sihiri suka yi tarayya a kansu, kenan sun fi haka yawa, amma waɗannan da malam zai kawo mafi yawansu, majoritinsu da su suke amfani. Ma ya ate, su ne masu zuwa kamar haka, ku kiyaye su. Na farko, yas'alu, idan kika je wurin, a idan ta je, Allah da ke ba za ki ba, idan suka je wurin masu sihiri, shi mai sihirin yakan tambaya man atahu, yakan tambayi wanda ya zo masa, anismihi, ya sunanka? In ya san gaibu ya faɗi sunan mana, in zai iya sa bai tasiri, me yasa bai san sunan ba? Wasmi ummihi, sannan ya tambayi sunan mahaifiya. Kun ga saboda mahaifiya ta fi kusa da mutum fiye da mahaifi, kenan ya fi sauƙin a cutar da mutum ta nan. Wa umrihi, kuma zai tambayi mutum shekarunsa. Wahiya abrazu alamatin ali sahiri. Ku ji abin da mala ya ce. Wahiya, wannan tambayan sunan da tambayan sunan mahaifiya da tambayan shekarunka nawa, yana daga cikin abrazu, mafi fitowa fili, alamatin na alamomi ala sahir, na mai sihiri. In likita ya je ba yakan tambaye ka ina ke ciwo ba, kwana nawa kenan yana maka, da ka ji kanka, da ka ji jikinka ya rauni, cikinka na kullewa, bakinka yana ɗaci, sai alamar malaria yake nema, ko ba haka ba ne? To su ma a ɓatarwansu na sihiri akwai abin da in suka ji su daga nan za su sai ina za su karya ki. Shi yasa ma kawo shi na farko, saboda in suka ji waɗannan, to sauran lungun da za su tura ki zai sauƙi ki fada, zai sauƙi ta fada. Ku yi haƙuri na cewa ke, in Allah da ba ku ba ne. Li'annahu, domin shi mai sihirin nan, ya ta'amalu ma'a shayatin, yana aiki ne da shaidanu, daga nan ne zai bi abin da zai bi, an ba su satan amsa. Na biyu, alama ta biyu na mutum na boka mai sihiri shine an yatluba atharan min man yuridu sihrahu, ya nemi wani gurbi na wanda ake so a yi masihiri, ma'ana a samo wani abu da ya yi alaƙa da wanda ake masihirin kai tsaye. Shi yasa na faɗa muku wani abu, tufafinku da kuke bayarwa, kar ku kuskura ku ba wanda ba masoyinku ba ne. Shi yasa na fi ba ku shawara, in za ku yi kyautan tufafi, ku je ƙauyen ku can, ba ma sai an faɗi wa ya kawo shi ba, ga danginki can da riga duk koɗaɗɗu da yagaggun zannuwa, tura musu, kin samu ladan sadaka, kin samu ladan zumunci. Amma har ai sallama gida da Allah taimake mu da hijabi nan za mu a taimaka mana da na sallah, dan kina mahaukaciya sai ki ɗauka ki mika mata. Ke mahaukaciyan ina ce? Ke mahaukaciyan ina ce? Ko kin gama tsifa kin zuba a bola, matattaran shaidanu, kin kai musu kyauta kenan ko mene? Ina fata an fahimci magana. Duk bari ku je, duk abin da zai zufa ya taba jikinku ku kiyaye, ba wani shi sai ya zama dole. Duk abin da zufan jikinku zai taba shi, to wallahi ku yi taka tsantsan wurin ta'amuli da shi. Kuma yanzu mutane gane masoyi sai Allah, gane masoyi sai Allah. In kina da hali, siya dan sababbi ba su, ki ce gashi wannan, si mata murna, ai hajiya akwai ƙoƙari, ko tsoho ba ta ba mu sai sabo, alhamdulillah, ke kin san dalili. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa. To na biyu, suna neman wani gurbi, wani abin da ko dai a ce kaza na jikin shi, ko a ce a'a abin da ta yi mu'amala da shi, ko ragowan kaza nata, ko abin da ta yi kaza, ko ki je wuri wa miƙo abinci ki ta afawa, kin zama a cici, ina ruwan rumbu. Har abincin ki ki kiyaye shi, har abincin ki kiyaye shi. Wallahi a wurin wani malamin mu arne, ban son ambaci sunan shi, na ga ya mutu ma yanzu, tun 2001, tsoho ne shi sosai, ya ce shi ba wawa ba ne, bai ci abincin wani, bai cin abincin wani. Ya ce yana da lokacin ci abinci kuma yana da inda yake cin abinci. Na mai kallon arne, Sai daga baya na gane cewa wannan tunanin nashi yana da kyau. An zo an baki, an kaza, an je gidan biki, wancan sanda zuwa ana ta binki, ki ci mana, ki ci mana, abincin bai da yawa, kar ya kare. Kike azumi, kike azumi. Ni in kun ga na ci abu a taro, to ko dai na sa na tare da ni ne ya kawo mun, ko ni na zo da abuna. Ku kula da kyau, ba ku taba kula ba. Ko naman ɗawi su kaje, zan bar ma abinka. Ai ni ma ban rasa nama a gidana ba. In na mutu ban ci nama ba kuma, ai ban yi laifi ba, kuma ba zan rame ba, ba ma zan mutum ba. Ko ba haka ba? Wani yaro ya ce wallahi shi ba zai mutu ba.
A hanta ta ci wannan.
Shi kenan. To kin maji wanda nake gaya muku, a hanta aka bata. Shi kenan. Ana sha'ani ƙwarai a Yola, haka ne, Adamawa. Ke ma an miki haka ko? To. Wallahi matsalan na abinci kuma, ko an karya sirri, sai kaga mutum na ta ma complain din ciwo. Ina ga haka ne ko? Musamman kai. Mu yar uwanmu ce, ga nan ko shekaran jiya muna tare da ita. Yar uwanmu ce, sai da muka da hadda neuropsychiatric ba saboda ciwon kai. Har yau tun 2003 Sheikh Jafar Mahmud Adam yana raye da shi muka yi ta waya, muka yi kaza, kai gadin din muka yi kaza. Ni Allah ya kaddara ni na karya sihirin. Wallahi akwai maganin da hajiya ta sani, kusan wata na ɗaya a tare da ita ina jinyanta, ya ta ce ƙarshen magana. Akwai maganin da in na fara karatun Ƙur'ani a ciki na karanta mata ayoyin, fari ne tas kamar nono. Wallahi kafin gama sai koma baki malam, baki haka zai koma. In yayi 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 ya tafi, aka zo da wasu ayoyin kuma sai ya juye koma fari, sannan ba ta tasha. Tana ƙi wani lokaci haka zan riƙe ta dole in ba ta tasha shi. Shi yasa har yanzu ina jin ba wanda muka shaƙu da ita kamanta. Kun fahimci magana? So haka haka ku kiyaye jama'a, ku kiyaye kuma ai ta addu'a ma a kiyaye. Mu je Mala ya ce kalmalabisi, kama abin sawa, tufafi, kun gani ko? Kaman tufafi addakhiliya ta ciki, irin su singileti. Shi yasa ce muku duk abin da zufa zai taba shi ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. Au shay'in min sha'ari, ko wani ɓangare na gashi, ko masu kitso. Wa ke miki kitso? Ko kitson sallah ne, ku yi majunanku, ku yi majunanku. Ina amfanin macen da kike da 'ya'ya ko abu ba ku iya majunanku kitso ba? Kowa ta koya, ta sana'a ne ma, ko ba haka ba ne? Ku koya. Amma saboda bala'in ƙuyan mata ka je, to ni yaran ne na dan Allah malam muna dan sai excuse 30 minutes before closing time, za a kai su kitso ne. Kina uwarsu? Ke baki san da duniya ta koma ba ne? Ya Allah, driver zai zo ya ɗauke su, za su dan je kitso. Wai ta ɗauka burgewa ne wannan. Ina burgewa? Tankwashe 'ya'yanki, gashi ɗayan ya faɗi kwashe shi. Na ɗaya abinki, su kansu kasa san ina kike kai shi. Su kansu kasa san ina kike kai shi. Inda zan zaki doga daga interlock da kaza, rufe shi, to na rami sashi. In ko kai in ta ƙure ma ƙona shi. Ba shi kenan ba? Na'am? To yana tafiya bai toshe abin nan ko? To shi kenan huta. Ya fi sauƙi. A jefa shi shadda. Kun ji wannan ko? Allah ce abin sawa na ciki, au shay'in min sha'ari, ko gashi, awil azfar, ko kumba. Ko kumba. Wallahi wani aka yi mai sihiri da kumba sai ya ji kafarsa kamar yana taka wuka. A ta cewa alaman diabetes ne, ka ji tafin kafa na zafi, sihiri ne. Ka je a auna shigan ka yana da kyau, kai controlling kuma ka sha magani, amma duk da haka nemi yanda ake karya sihiri, nema nema nema. Kar ka tsaya.
Ga wancan malamin da muka je wani.
Na'am?
Wannan malamin da muka je na can wanda asali ya.
Eh, wanda eh, haka fa, haka fa. So ni ba yanzu daga cikin maka'idan da na samu kaina a littafin nan, har wanda suke makarantar nan kowa sai na rinka za wannan, sai an yi kamfanin karya sihirin nan, Malam Aminu. Duk bayan ba fa naku ba, namu mu. Saboda mu har ranar mutuwar mu an sha turo mana a waya. Allah bai yi ba har yau. Su kuma ko suna ina oho. To ni dai Allah ya sani dama ina da nawa. Wallahi ko yanzu gaba minti 5 na shiga ofis sai na taro muku kun gansu. Ina da su iri-iri saboda na riga na san rayuwar ni tun kafin yau. Da haka kuma ina ba ku shawara. Ina ba ku shawara ku kiyaye, ku rinka yi. Sati ne, wata ne, sasu har mai gidan Ki ce mishi karatu muka yi, ga inda Annabi ya ce, kai ce ke ma kin je kin haɗo. Kuma karki je ki haɗo ki zo mishi da shi. Ki ce ga yanda malam ya ce ake yi. Ina ba da shawaran ko za ka samu wani mana. Kaga daga na ya san baki da interest, ba wani tunani, ba wani shaidan akai. Ga ayoyin inda malam ya ce zan forwarding maka a WhatsApp, dan Allah a rinka mana. Ya ce a'a, ya zan halani kin ji mata da in za ki iya ki mana mi yawwa, to haka ake so. Amma kin zo, to ni fa ina tsoron rayuwar nan, wallahi an ce dole mu sha wannan mi wanka da shi. Ke bayan ya gama gaya miki wata 2 da ya wuce da tunanin zai ƙara aure, ya za a yarda da ke? Ya za a yarda da ke? Ai ko ni ne zai ce me a ciki? Ce kaza ne, in ce to ki sha na ki, zan sha nawa. Ni ma zan yi nawa, dildila in gani, sha kofi uku. Ina ganin kin ƙi to ta za matsala. Eh mana, ai ba wanda zo mu da ce malam ka sha yana da amfani, ce kai ma sha kofi biyu. Kurɓa in gani. Wanda ban sani ba, kadda masu kawo mun nono su daina ba. Ina da wasu bayan Allah masu kama da yin aljanna a majalisar nan, suna kawo mun nono mai kyau hajiya, ko ba siga ina sha. Eh, to kar a fasa. Kuna yadda da ku, eh yawwa. Eh, kada zo so kama ciki na wuka hajiyar Katsina. Yawwa, an kawo nonon nan sha zan yi sosai. Ba ni da kes da shi. Allah da musu iri ba zai taɓa cin mu ba da yaddan Allah. Ba mun fi ƙarfi ba ne, amma muna kyautata mu Allah zato, kuma mun riga su tashi insha Allah. Jama'a kun ji wannan? To shine malam ya kawo wannan. Ina ga mu tsaya a biyu. So da na ukun nan yayi tsayi kuma yana da karatu da maza. Ya Mika'il ya je ya rinka cire mana ɗaya bayan ɗaya waɗannan. Layi mun yi guda biyu yau, a cire ɗaya, gobe a cire na biyu. Duk ran da muka yi rinka tsinka su a matsayin clips ana yaɗa su. Haka yayi muku? Insha Allah. Littafin nan yana da amfani. Allah ya saka malam da alkhairi. Ku tuna mun samu wani daga Madina rinka nemo mana littafai. Wannan ɗin har yanzu ba mu samu ba. Da haka yana ƙarshe sai dai mu tura PDF, wanda ba samu ba su yi printing. Na yi ƙoƙari in ga akwai malaminmu Dr. Askar da ya je Madina, na ɗauka ko zai iya samowa ya zo da shi mu ƙara muku, amma gaskiya ya ci tura, kamar ba littafin ma kwata-kwata. Na tura wani ya duba babu. Yana kai. Na'am? O, an tura PDF ɗin? Sadaqallahul azim. Na tsira. Shikenan kun ji. Na'am, kina.